Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ministan tsaro, ministan yaƙi na ƙasar Amurka ya hito ya zagi musulunci ƙarara. Da farko amma ku saurara ku da kanku.
President Trump has also been very consistent. Crazy regimes like Iran, hell bent on prophetic Islamist delusions, cannot have nuclear weapons. It's common sense.
A maganan da ya yi, ya ce ba zai taɓa yiwa ba su bar wani system na hukuma kenan, wata ƙasa mahaukaciya ko ma wace ce wanda take imani da tatsuniya na annabawan musulunci. Ku ƙara ji da kyau. Suka ce ba za su taɓa barin ba wasu ƙasashe mahaukata irin su Iran, musamman ma wanda suke da imani da tatsuniya irin ta annabawan musulunci, wai su mallaki amma bama-baman nukiliya don su kare ƙasashensu. Wannan direct zagi ne ga musulunci gaba ɗayanmu na duniya gaba ɗaya. Amurkawa muka ce kullum da su da wannan ƙaramin ƙasan ta Netanyahu ba wai yaƙin Iran ba ne suke, musulunci ne da kanshi suke yaƙi. System ne, program ne wanda sun shirya mushi shekara fiye da 50, suna so sai sun gama da dukkan wata ƙasa mai ƙarfi ta musulunci wanda tana iya kare musulunci, sannan kuma sai sun murƙushe addinin musulunci gaba ɗayan shi. Propaganda sun yi ta waƙoƙinsu, ta falafalansu, ta jaridunsu, ta yaɗa labarunsu da suke nuna ma duniya na cewa duka a cikin falafalai mujirmanci da ta'addanci musulmi ne yake yin shi. Yanzu sai abun ya zo kuma ƙiriri na yaƙi. A nan dole mu gane na cewa wai yaƙin Iran kenan ba Iran ba ne suke yaƙi ta siyasa ko da wani abu, yaƙi ne suke yi don su karya musulunci. Da farko mun gani yadda duka wasu masu ƙarfi a ƙasashen Larabawa wanda suna iya kama ma amma su haɗa gwiwa su yi ƙarfi don musulunci, sai aka karya musu gwiwa. Da farko sai aka sa ƙasashe irin su Egypt, su Saudiya, su Emirates, su Qatar, su Tunisia, su Maroc, su Algeria, aka koya musu rawa da kiɗi da fasikanci, sai ya zamanto cewa kawai musuluncin a rubuce ne a carte d'identité su, amma ba musulmin kirki ba ne. Na biyun shi sai ya zo masu ƙarhin, masu taurin kai, aka sa su gaba ake gamawa da su. Suka gama da Saddam, suka gama da Gaddafi, suka gama da famin 'yan Siriya gaba ɗayansu, su Bashar Assad, suka gama da 'yan Yaman, kuma yanzu sun sa Iran a gaba. Idan suka yi sa'a suka gama da Iran, za su je su tuntuɓi Turkiya su neme ta, tunda ita ce ƙasa mai ƙarfi a musulunci a wurin, sannan kuma su tuntuɓi ƙasashenmu na Afirka, duk da cewa har yanzu ƙasashen namu na Afirka ba wai sun bar mu ba ne, suna nan suna yaɗa mana ta'addanci. Yaƙi ne ƙarara suke yi da musulunci, amma mu kuma musulmi wai muna nan muna zaune muna neman wane ne ɗan Shi'a, wane ne ɗan sunna, wa yake sallah hannun shi a hannu a riƙe, wa yake sallah hannun shi a sake. Yaƙi ne da ya kamata yau musulmi duka su tashi. Ina ƙara maimaitawa na cewa shugabanni da sarakan ƙasashen Larabawa a yau sun gani da cewa bayan rawan da suka yi ta ma Turawa suka ba su kai, yanzu yau sun gani da cewa Turawan da kansu ba su da aminci. A yau maganan da ake, ƙasar Amurka ta nemi dukkan mutanenta da su bar dukkan ƙasashen Larabawa, amma ita Isra'il kin tunda akwai yaƙi da ya tashi. A yau maganan da ake, ƙasar Amurka ta bar ƙasashen Larabawa ana musu bama-bamai. Wani babban ma'aikacin ƙasar Saudiya ya hito ya ce kwana 3 nan na yaƙi da aka yi, Amurka barin su ta yi, bata kare su ba, ta je ta kare wannan ƙaramar ƙasar tana yawo, su kuma suka bar su ana nan ana ta yi musu bama-bamai a cikin ƙasashen su. A maganan da muke a jiya ranar 2 ga wannan wata, wani shahararren ɗan jarida na Amurka ya hito da dalili ya ce a jiya nan Qatar, ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya sun kama mutane ma'aikatan ƙaramin ƙasa Isra'il wanda suna cikin Saudiya da Qatar, kuma su ne suka je don su riƙa sa bumabumai a cikin wayannan ƙasashen don su nuna kamar da cewa Iran ce ta yi don ƙasar Saudiya da Qatar su shiga cikin wannan yaƙin. Yaƙi ne ake mana na musulunci da ya kamata mu tashi. Larabawa ba su za su kare musulunci ba a yau, wanda za su iya kare musulunci su ne idan Iran kenan ta yi nasara, in Turkiya ita ma ta kama ma kanta, sannan kuma sai ƙasashe namu na Azi da ƙasashe namu na Afirka wanda in mu haɗa kanmu muna iya kare musulunci. Amma a haka yaƙi ne ƙarara da wannan ba wai Yahudawa ba ne, ba wai Kiristoci ba ne, mutane ne masu bauta ma amma shaiɗan ma ake kiransu Masonic, mutane ne wanda ba wani addini gare su ba, ba milla ba, kawai hadafinsu sai sun ga sun gama da duka wani mutum wanda sunan shi musulmi, duka wani abu wanda sunan shi musulunci, duka wata ƙasa wanda sunanta ƙasa na musulunci. Allah ya ba mu mu musulmi nasara a bisa wannan kuma yaƙin ƙasar Iran kenan. Allah ya ba Iran nasara, tunda mun kai lokaci ne.
Wanda ya kamata mu musulmi mu san da cewa mu ne ake yaƙa. Idan kuma ba mu kama ma ƙasashen musulman da suke yaƙi ba don su kare musulunci, gobe mu ne za a zo a gama da mu. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace.